Labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Sokoto a Najeriya ta sanar da dakatar da hana fitar da kayan abinci a ƙoƙarin shawo kan tsadar kayan abincin. 'Yan takarar shugabancin Senegal sun buƙaci a gudanar da zaɓen ƙasar kafin ranar 2 ga watan Afrilu. Hakanan za ku ji cewa Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun duniya ta yanke hukuncin haramta mamayar da Isra'ila ke yi wa yankunan Falasɗinawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto da ke tarayyar Najeriya ta sanar da hana fitar da kayan abinci domin kawo wato domin shawo kan tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin da ake fuskanta a jihar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ci gaban rahoton.
Yanzu haka dai matsalar tsadar abinci ta kai kusan kowa ga tagumi, lura da yadda tsadar kullum ke daɗawa ba sauka, duk da yake an ɗan samu sauƙi a kwanan nan. A nan wani magidanci ne a kasuwa ke ƙoƙarin riƙa abin da zai kai gida.
Ya shinkafa. Amma ya magana. 3,000 da 50,000. Allah ne kuɗin sassafta.
Wannan malami ya ce abin ya zarce tunani.
Musamman da ita shinkafa. A ce magidanci mu da ita mun saba ci. Kana sayan shinkafa tun tana ma kusa da tana irin ko 1,000 shinkafa ta kai ta yi tsada. Ta kai yanzu har ta kai 3,000, har da yanzu jiya 3,400, amma yanzu saboda abin ga da matakan ga da an ka ɗauka ta dawo 3,300.
A kwanan nan ma sai da wasu fusatattun matasa suka gudanar da zanga-zangar nuna damuwa da tsadar abincin. Gwamnatin jihar Sokoto da ta kira taron masu ruwa da tsaki kan harkar abinci na nuna damuwa, a ta bakin mataimakin gwamnan jihar Idris Muhammad Danchadi.
Shi yasa muka ce to mu zo mu yi mitin da 'yan kasuwanmu da malamai cewa ai masu waɗanga masu ruwa da tsaki wa azirin Allah ji tsoron Allah. Al'amuran nan yadda wani zai ɓoye abinci don shi tsada don ya saida gobe, ya sani cewa in yayi haka nan to bai kyauta ma kai ne, bai kyauta ma saura ba.
Kuma kuna sa ran abin zai tasiri?
Ya yi tasiri domin duk sun zo kuma sun sani, kuma wa'azin da an kai musu wallahi duk ya kama su.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Sokoto ta kafa dokar hana fitar da abinci zuwa wasu makwabtan ƙasashe da a ganinta yin hakan ne ke daɗa ƙarawa kayan abincin tsada. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Ƙungiyar direbobi masu dakon man fetur a Najeriya ta sanar da janye yajin aikin da ta soma a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Matakin hakan ya biyo bayan shiga tsakani da gwamnatin ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi a fannin man fetur, inda shugaban ƙungiyar na ƙasa Uthman Yusuf ya umarci mambobinsu da su koma bakin aiki nan take. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki ne sakamakon tsadar man gas da ake samu a ƙasar, domin dai rahotanni sun nuna cewar ana sai da litar man gas guda daga tsakanin naira 1,250 zuwa naira 1,400. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da rahoton cewar adadin marasa aikin yi a ƙasar ya ƙaru zuwa kashi 5 cikin 100 na a rubu'in uku na shekarar bara, daidai lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta sanar da janye tallafin man fetur. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Adadin marasa aikin yi a tsakanin matasa 'yan shekaru 15 zuwa 24 ya tashi zuwa kashi 8.6 daga kashi 7.2, inda rashin aikin yi a cikin birane shi ma ya karu zuwa kashi 6 daga kashi 5.9. Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan al'umma Afirka mai sama da mutane miliyan 200, na fama da rashin aikin yi tsawon shekaru da dama sakamakon karuwar yawan al'umma da ya zarce ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Rahoton na hukumar ƙididdigar ya ce adadin rashin aikin yi ya faɗo daga kashi 33 a cikin rubu'i na hudun shekarar 2020 bayan da gwamnati ta sake fasalin dabarun ƙididdiga. Sai dai duk da haka rashin aikin yi na ci gaba da karuwa, inda masu aikin dogaro da kai ke da kashi 87, wato kashi 12.7 ke aikin albashi. A 'yan watannin nan al'ummar Najeriya na kokawa bisa matsalar tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar mafi muni kenan da aka taɓa gani a tarihi.
Ƙungiyar alƙalai ta Jamhuriyar Nijar ta umarci mambobinta da ke cikin kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa su fice daga cikinsa. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar Dabo Yahaya, ta ce tunin ƙungiyar ta miƙawa alƙalan da ke cikin kwamitin takardar buƙatar hakan a hukumance. A Jamhuriyar Kamaru kuwa an samu hauhawan farashin kuɗin mota sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi, a yayin da aka ƙara kashi 15 cikin 100 na kuɗin sufuri, bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da motocin haya suka yi.
Maiwada Musa mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa.
Game da abin da muke ciki a wannan ƙasa na yin tsadar rayuwa, ba abin da ya kawo shi sai illa wannan ƙari da gwamnati ta yi wa kuɗin mai. Shine faskara ya sa mutane cikin ha'ula'i. Nan za ka yi tafiya, inda za ka biya jaka zuwa biya, za ka biya jaka 2. Dan masu kabu kabu a cikin gari ma abin yana nema ya faskara saboda masannan kuma su 'yan kasuwa abincin da suke kawowa daidai wanda talaka zai samu ya ɗan saya sa bakin salati, dole sun ƙara kuɗi saboda sun ce an ƙara kuɗin sufuri, kuma dole su ƙara saboda mai ya ƙaru. Da aka tashi ƙara ko ba ƙara daidai ƙarfin talaka ba, za ka ƙara abin da zai fi ƙarfin talaka. Talaka na cikin matsala, su na sama ba su sani ba, amma ƙasa gaskiya saboda Allah talaka in kana yawo kasuwanni da wurare kana kallon abin da yake gudana ƙasa akwai damuwa. Inda da za a ce a koshi dole ku lallaba dai saboda kada dai kawai a faɗi don yunwa.
Maiwada Musa kenan. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar Senegal sun buƙaci a sanya sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓe, wanda kuma kar ya wuce 2 ga watan Afrilu, domin a cewar su hakan ne zai daidai da ranar da wa'adin mulkin shugaba Macky Sall zai ƙare. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan takarar sun kuma buƙaci cewa kada a sauya sunayen mutane 20 da aka tantance don tsayawa takarar shugabancin ƙasar a watan Janairu. Sanarwar da 'yan takarar suka fitar ta ƙunshi sa hannun wasu jigajigan jam'iyyun adawa da suka hada da babban ɗan adawa Basiru Diomaye Faye da tsohon magajin birnin Dakar Khalifa Sall, da halin yanzu bai da wata alaƙa da shugaba Sall. A baya dai dubban 'yan ƙasar ta Senegal sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewarsu da matakin shugaba Sall na ɗage ranar zaɓen. A Juma'ar da ta gabata ne, Sall ya sanar da cewa ya amince da umarnin da wata kotun tsarin mulkin ƙasar ta bashi cewa a gaggauta gudanar da zaɓen, inda ya ce za a kada ƙuri'a nan ba da jimawa ba.
Afirka ta Kudu ta tsaida ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar don gudanar da babban zaɓen ƙasar, wanda ake ganin shine karo na farko da jam'iyyar ACN da ke mulki za ta fuskanci babban ƙalubale daga jam'iyyun adawa. A cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ta fitar, ta ce zaɓen na da tarihi matuƙa ganin yadda a lokacin ne ƙasar ke cika shekaru 30 kan turbar dimokuraɗiyya. Faransa ta buƙaci Rwanda da ta dakatar da duk wata gudunmuwa da take baiwa mayaƙan M23 da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sannan kuma ta janye sojojinta daga cikin ƙasar. Afirka ta Kudu ta buƙaci Kotun Duniya da ta yanke hukuncin da zai tilasta a yi aiki da shi wajen haramta mamaye yankunan Falasɗinawa da Isra'ila take yi, tare kuma da gina gidajen 'yan kama wuri zauna. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Wakilan Afirka ta Kudun sun mika wannan buƙata ga kotun duniyar ce a jiya Talata, wadda ke a matsayin rana ta biyu bayan fara sauraron hujjojin sabuwar karar Isra'ila da ta shigar, matakin da ƙasashe fiye da 50 ke marawa baya. Vusimuzi Madonsela shine jakadan Afirka ta Kudu a Netherlands, inda kotun duniyar ke zamanta.
The occupation alone has persisted for 56 years.
Wannan mamaya da Isra'ila ke yi wa yankin Falasɗinu ta shafe shekaru 56.
That defiance by Israel has already led to the killing of tens of thousands of Palestinians, including an estimated 30,000 killed in the past 4 months alone.
Wannan ta'asa da Isra'ilar ke yi ta yi sanadin mutuwar dubun dubatar Falasɗinawa, cikinsu kuma har da kimanin 30,000 da aka kashe cikin watanni 4n da suka gabata kaɗai. Waɗannan fa ba alƙaluma ba ne kawai.
These are not mere statistics, Mr. President.
Magana ake ta rayuka da jinin Falasɗinawa.
They are flesh and blood of the Palestinian people.
Shi kuwa jakadan ƙasar Saudiya a ƙasar ta Netherlands, Zaid bin Mashi, cewa ya yi babu wata hujja da ta baiwa Isra'ila damar yi wa Falasɗinawa ukuba, waɗanda take ɗauka tamkar abubuwan da za a iya yasarwa.
Israel's actions have severely dehumanized the Palestinian population, treating them as dispensable objects rather than human beings.
Cin zarafin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ya yi muni matuƙa, la'akari da yadda take ɗaukar su tamkar shara a maimakon 'yan adam.
Ana sa ran alƙalan kotun duniyar su shafe kimanin watanni 6 kafin su kai ga yanke hukunci kan buƙatar Afirka ta Kudun.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin kama masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare saboda zargin da ake musu da karya darajar naira da kuma ɓoye kuɗaɗen ƙetare da mahukunta ke nema ruwa a jallo. Tuni dai aka kama wasu daga cikin 'yan kasuwar a Abuja yayin da darajar naira ta daɗa faɗuwa, Inda aka sayar da dala Amurka guda akan naira 1,800. Dangane da wannan takun saƙa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin 'yan kasuwar canji na Abuja, Alhaji Umaru Garkuwa, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To Alhaji Umaru Garkuwa, gwamnatin Najeriya ta ce ku masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ku ke haifar da matsala a ƙasa, har ta ba da umarnin a kama ku.
To, Alhaji Bashir, zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A duran da kaga cewa gwamnatin tarayya gaba ɗaya ta duba waɗansu mutane wanda suke bawa ƙasa gudumawa irin tasu wanda za su iya, ba tare da an zo an kira su cewa wannan abun yaya ake samunsa, yaya kuke yi, me matsalar ku, ba zo aka warware wannan ba, cewa kawai an tura mutane a je a kama, kamar wanda za a je a kama waɗansu 'yan ta'adda, wanda 'yan ta'adda suna zaune a can cikin daji ba a kama su ba. Kaga wannan abu abun takaici ne sosai wanda dukkan wani mutum zai tausaya waɗannan mutane. Duk mai neman halalensa bai kamata a ce an zo an same shi irin makamancin wannan kamu ba. Idan akwai wanda ake zargi, hukuma tana da ikon za ta zo ta rubuta leta ko kuma ta kira shi, muna neman ka, in yaki zuwa ana bin sa a kama shi. Amma kawai a ce an turo mutane a cikin kasuwa har a zo har a ce ana sake bindiga, sai in ga kamar gwamnati tana so ta ƙara tunzura mutane ne bayan halin da mutane suke ciki. Suna ƙoƙari suna danna zukatansu, suna addu'o'i ma Ubangiji ya kawo mutane mafita.
To amma an ce ku ne kuke haifar da daɗa rugujewar darajar naira.
To Alhaji Bashir, wato kaman abin da Turawa suke cewa scapegoat, in an rasa yadda za a yi sai a duba wanda ya fi ƙaramin ƙarfi, sai a je a same shi yadda za a ɗora mishi laifi saboda jama'a su ga cewa laifin nashi ne. To amma dukkan mutumin da ya san yadda ake hada-hadan kuɗi a Najeriya ya tabbatar cewa ɗan kasuwa bai zama tasiri gaba ɗaya. Duk wani ɗan kasuwan da ya ga tasiri ma a cikin harkan kasuwa, gwamnati ce take yi da shi. Abin da nake nufi a nan, waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya na tabbatar maka cewa mutanen gwamnati su suke da kuɗi, kuma bankuna su suke da kuɗi. Da haka dukkan wata badakalan da ake yi tsakanin gwamnati ne da bankuna. Babu mutumin da zaka zo yau ka je ka buɗe sab nashi ka ce ka samu dala miliyan 10 tana ajiye, ɗan kasuwa na ya jira wa zai saya. Jarin ya karye, wannan tashin farashin gaba ɗaya cinye jarin mutane.
Kamar mutanen ku nawa aka kama jiya Abuja?
Wanda aka kama wato mutane ne wanda, Malam Bashir, ba wai mutane wanda za a ce ko wani wanda yake da ofis wane da wane ba. Sun zo ne kawai suka samu irin yadda ake cunkoso, irin yadda kasan kasuwan take tafiya, aka samu ka a kama mutane. Mutane sun kama sun sa kaman bos guda biyu haka, amma dai duk an riga an sako su.
Yaya kasuwar take a yau?
To kasuwa ba ta da daɗi gaba ɗaya. Don kaga idan ana maganar dala har ta wuce naira 1,800, kaga ai sai ka tabbatar cewa Allah akwai matsala a cikin ƙasa ko kuma muna cikin matsala. Mu ƙara yin addu'a Allah ya sa mana mafita.
To ku ina kuke ganin mafita yadda za ku taimaka darajar naira ya farfado?
To Alhaji Bashir, kullum ku a wajajen ku a 'yan jaridu muna ji a ce kamar NNPC an karɓo dala biliyon kaza don a warware matsala. Mu ji gwamnatin Najeriya ta karɓo dala biliyan kaza don za a warware matsalan foreign exchange. Alhaji Bashir, wannan dala duk da ake kiranta fa, ni zan ce ma hukuma cikin 'yan kasuwanmu ba mai ganin ta yadda ake faɗa. Kaga.